Basa sabon ya sake sumar da sarki Ali Ganin Bello, kisa ta uku fanka. Wannan dama mai ƙarfi taye ya masa dakan sakwara ya sakwato. Wato jama'a, kamar da
To jama'a, kamar da kuke gani, wato harami ya fara ɗauka.
Halarci wannan bikin da muka shirya. Muna miƙa godiya ta musamman gare ku, Allah ya saka da alheri, kuma da sauran mutane muna miƙa.
To jama'a, Shagon Jango kenan inda ake fesa masa ruwa gab da za su fasa wasa da shi da Mai Ƙarhin Taye.
Ga jami'an tsaro da su
Su dambata tsakanin Shagon Jango da kuma shi Mai Ƙarfin Taye, Jamilu Jama'a.
Eh, wato wannan dai wasa nasu wanda naji ya ce wai shi Shagon Jango ya faɗa jiya, inda ya ce wai ya masa kamar nan ya kwana da aka da su a Wato Iko kenan.
A wasan Lagos. Wanda Shagon Jango shine ke da tsoro akai haka kamar da kuka gani shi.
Ya taso daga jihar Kaduna, ya ce ƙarya ce wannan garaɓasa ta mai girma wanda
Amma ba in dai ba su wancan su ya kamata su
suka initiating, suka hada, shi ma yana son ya zama part of it. So
Ƙarfin Taye kenan.
Shagon Taye.
A Mai Ƙarfin Taye kenan, wanda shi ma ya ga yadda wato dukkanin waɗanda suke a wannan wurin, da kuma Shagon Jango shi ma, wanda za a yi wannan a gumurzun tsakanin su, za a yi wannan wato ɗauki ba daɗi. To za a busa wannan wasar, Jamilu Jamash, mintuna huɗu huɗu kamar yadda aka sanar, tsakanin Shagon Jango wanda yake hannun hagun mai kallo da Dada, sai kuma Mai Ƙarfin Taye wanda yake na ɓangaren hannun dama mai kallo da hula a kai, inda tsakanin su ne za a wannan ɗauki da ba daɗi a wannan wasan da za a rambata a nan gidan dambe da ke a filin wasa na tunawa da Giginya da ke a wannan babban filin wasa.
To ƙarfe 5:05 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan Yaso Babban Lamba, inda wasa ne na open ceremony, wato tsakanin Mai Ƙarfin Taye shi da Shagon Jango.
Yana korafi Wato Shago ke complain, yake cewa ba zai yi wasan ba saboda shi ba zai yi wannan wasan ba.
Wato alluran cinya. Alluran cinya wanda na ga a Kano Dan Liti ya soke wannan alluran cinya.
A yi dambe kawai, kada a shuru kowa ko a bugu kowa. Dambe za a yi.
Wato ce dai an kashe wannan bayani.
Wato wannan Mai Ƙarfin Taye ya tsaya ne ya yi korafi akan irin wannan dambe wanda bugun kafa da shi.
Eh, tuni da alƙali suke busa wannan wasa.
Jango.
Eh, suna magana baya kaga.
Jango a Jango.
Wannan naka yawa.
Jango. Jango.
Ga Shagon Jango taye, Mai Ƙarfin Taye.
Jango wasa ce.
Shagon Jango hannun da mai bikan lokacin wando bato baki. Mai Ƙarfin Taye ya karya tare Shagon Jango. Wannan dama ta kubce Shagon Jango.
Jango.
Yakubu Lawali Arius Mada Mada ba da ba ruwa sai manya ko manya sai an yatsa. Mai Ƙarfin Taye, Shagon Jango, Mai Ƙarfin Taye, Jango, Mai Ƙarfin Taye, Jango.
Ya suma da Jango a
Wato kowanne su ne ya amfani da wannan dama.
Jango.
Shagon Jango.
Ƙarfin Taye.
Mai Ƙarfin Taye, Shagon Jango, Mai Ƙarfin Taye, Shagon Jango.
Kowane ɗan dambe ne da yake jin ƙarfi a jikin shi, kuma kowane ɗan dambe ne da yake da ƙwarewa kudu da gurmaɗa. Wato Alhaji ya Kashe da kuma Alhaji Tanko Darakta Santurakin Baso da filan da kwani ake wannan gumurzun.
Jango. Shagon Jango, wato Muhammad Sani Sulemani gidan dare, wannan kwatso wanda ya masa tun kwatso wanda Alasan ya masa a Kano, wanda rabon daga Shagon Jango ya shiga cikin wani yanayi.
Gaskiya wannan wasa wasa ce wannan, wato gamuwa ne aka yi, sai shi Jango ya tarbi hannu a hanya, kuma hannun da ya tarba sai ya riga ya kace shi ya wuce da shi. Wanda Mai Ƙarfin Taye duk da yake gogaggen ɗan dambe ne, amma a wannan wurin bai yi amfani da kwarewa ba, wanda idan ya zo inda duka biyu yake yi da ya gama bugi.
Shago Mai Ƙarfin Taye, Shagon Jango, Mai Ƙarfin Taye ya cire hularsa.
Da Ƙarfin Taye. Ƙarfin Taye.
Jango, Shago Mai Ƙarfin Taye.
Ana cin kuna ma kwaɗo.
Shagon Jango.
Jango. Jango.
Mai Ƙarfin Taye.
Mai Ƙarfin Taye. Jango. Mai Ƙarfin Taye.
Shag ya ne neman ya masa bugun fanka. Wannan dama Mai Ƙarfin Taye ya masa dakan sakwara ya sakwato.
Ƙarfin Taye.
Wato jama'a, kamar yadda kuke gani a wannan yanayi, wato inda gida ya ɗauka, Wanda har yanzu Mai Ƙarfin Taye bai farfado ba.
Har yanzu Mai Ƙarfin Taye ya tafi suma, wato dogon suma kenan a wannan mummunan kisan wato da aka yi mai, wato wannan dambatawar wannan kisan, wato Mai Ƙarfin Taye kenan bayan dawon shi daga wannan jikin da ya ci.
Wannan ita ake kira gamo da kasawa. Muhammadu Sani Sulemani Gidan Dare.
Wannan wato magoya baya kenan suke ci gaba.
Wato Mai Ƙarfin Taye ya farfado.
A wannan nasarar da ya samu.
Muhammad Sani Sulemani Gidan Dare, wato ga wannan wasa da ake shirin gauda a fafata shi tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da shida Sangon, wato a gaban miliyoyin mutane inda za a fafata wannan wasa.
Sarki Sarki Ali Kanin Bello kenan wanda yake ɗaure hannun shi, inda kaga wato ga Jino Ramadan nan a kusa da shi suna wato ƙara kama mishi a saboda girman shi domin ya naɗe hannun shi don yin wannan gumurzun, inda Sarki Ali Kanin Bello kenan tuni yake riga ya shirya, yake shirin wato domin wannan gumurzun, inda ka kula a wannan wato a filin wasan ya cika, ya ɗauki al'umma here da aka tunani, kuma ya cika wurin, wato gida ya riga ya cika a wannan lokacin.
Wato Muhammad Sani Sulemani Gidan Dare, ga kuma wato Sangom shi ma wanda ɗan wasa ne a wannan zamani baya bayan nan, wanda wato sun fafata wasanni tsakanin su.
Eh, Sangwam na Kaoji wanda kaga yayi ma Alƙalin Bello kisa biyu a jihar Katsina zamu ce, kuma an yi dan wannan dambe, in aka yi wannan shine zamu ce na huɗu. An yi a Mararaba a gidan dambe na Idris Bambarewa ba kisa. A wanda Sangwam kaga shine ya ma Alƙalin Bello a kisa mafi muni a baya bayan nan, wanda shi ya ma Alƙalin Bello kisa mafi muni a baya bayan nan, wanda ya buge shi sai da aka ɗauka. To wannan dambe ne wanda dambe ne mai haɗari da za a yi tsakanin su. Haba, bidiyo muka yi da ala kuɗin bari.
Ci gaba da ci gaba da. Sangom, hoto. Hoto.
Sangwam na Kawo kenan. Wato ɗan baraka ya saurin girma, wanda shine wato tauraron ɗan wasa na ɓangaren Gurumada a wannan lokacin. Sangwam wanda yake ga ƙarfi, ga tsayi, ga bajinta, ga wato ƙwazo a ɓangaren Gurumada.
Wato jama'a masu kallon, wato Jabbi mai hoto kenan wa mako wanda shi ma gashi ya shigo wannan waje inda ala wannan wasa.
Wato Sarki Ali Kanin Bello kenan aka ɗauko.
Ina baban yara, na gaba, ina mashi mai gona, ina darata, ina kai Allah kan san kura. Ba ma so ka kama gagarin maza. Allah kan san kura kowa.
Sarki Ali Kanin Bello kenan.
Wato jama'a, in ka kula, Sarki Ali Kanin Bello kenan, wanda Abdullahi ina ganin kiɗin da suke bai gamsoshe shi ba, shi na yake ganin sai ya shi wato abin kiɗi ya tayar da Ali Kanin Bello da kanshi. Wato sarki kenan. Tambol, tambol. Wato Sangom kenan na kawo.
Sangom kenan.
Sangom na kawo. Wato wanda ya buɗe hannu ya ce ba kowa. Wato shi ne zai dama fara Alƙalin Bello. Wato wannan wurin ya riga ya ɗauki harami a ko'ina. Idan ka duba za ka ga magoya baya ne wato suka ɗan wato Jamilu Jamash. In ka kula a wannan lokacin da Sangom yake ci gaba da takawa duk Inda ka duba za ka ga wato matasa ne a ko'ina suke ci gaba da wato wannan manyan bakin da suke a wannan wurin inda za a yi wannan gumurzun, kuma kaga ko'ina ya riga ya kama.
Jihar Sokoto, a saurara.
Wato Muhammad Sani, za mu je cewa wannan gida dai ya ɗinke da kusan gaba ɗaya mukarraban gwamnati jihar Sokoto da ka kusa da wannan waje.
Eh, wannan haka yake.
Yan jarida, ku zo.
Inda ka duba za ka ga
Yan jarida, salamu alaikum. Dole, ko ga irin abin da muka so ga dambe, in kai naka wani ya nashi.
Wato Sarki Ali
Amma ku sani, ma asaba min musibati illa bi iznillah.
shi da wasan wanda kowa Ya mashi in kakula kowa ya riga ya shirya inda wannan gumurzun za a yi ne.
Wa man yu'minu billahi
Wato Ali Kanin Bello ya shigo a fusace wannan fili.
Wato fansa yake ne ba.
Uban matasa na jihar Sokoto, chairman na wannan wasan wadda APC Youth Stakeholders na aza don jin daɗin jama'ar Najeriya gaba ɗaya.
Jama'a, ɗaya ƙasa.
Sun azama Tinubu, a azama gwamna, a azama distinguished senator. Ya ce in haɗa muku ko kisa ya ba shi 250,000. Can ƙariya, kan sarki, kan sangon.
Wato damben ya dawo na kuɗi kenan, naira 250,000.
To, wallahi ya ana aza dubu ɗari Ni ma zan yi dambe yanzu.
Jamus yana da kiliya.
Kai, yawa, ka haɗa 250,000 ba. Da wannan hanyar.
Wato ciniki ya riga ya
Karfe 6 da minti 25 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a wannan wasa na Sarki Sangwam da shi da Sarki Ali Kanin Bello. Wannan san Sarki Sangwam da Sarki Ali Kanin Bello. Sangwam, Ali Kanin Bello, Sarki Ali Kanin Bello, shiga mai kyau. Sangwam Musa da maganin babban sa sabon ya sake sumar da Sarki Ali Kanin Bello, kisa ta uku a cikin ƙasa da minti 12. Haba, Sangwam ya aza shi a hanyar wababi can ya gaida alcina mutanen Dange.
Wannan labarin ya sauya. Ali Kanin Bello har yanzu bai dawo ba. Ali Kanin Bello ya ji wanda ake ciki wanda wannan ranar kurmada jama'a in ta kula har yanzu Sarki Ali Kanin Bello bai dawo ba a wannan gumurzun. A wannan mummunan kisa kuma na uku da Sarki Ali Kanin Bello ya mai kenan.
Yau Sarki Ali Kanin Bello.
Wato da ya yi ma Sarki Ali Kanin Bello. Wato ya dawo jama'a.
Halarci wannan bikin da muka shirya. Muna miƙa godiya ta musamman gare ku, Allah ya saka da alheri, kuma da sauran mutane muna miƙa.
To jama'a, Shagon Jango kenan inda ake fesa masa ruwa gab da za su fasa wasa da shi da Mai Karhin Taye.
Su dambata tsakanin Shagon Jango da kuma shi Mai Ƙarfin Taye Jamilu Jama'a.
Eh, wato wannan dai wasa nasu wanda naji ya ce wai da shi Shagon Jango ya faɗa jiya, inda ya ce wai ya masa kamar nan ya kwana.
Eh, a wasan Lagos.
da aka da su a Wato Iko kenan.
Eh. Wanda Shagon Jango shine ke da tsoro akai haka kamar da kuka gani shi.
Ya taso daga jihar Kaduna, ya ce ƙarya ce wannan gara ɓasa ta mai girma wanda
Amma ba in dai ba su wai ya kamata su
suka initiative suka hada, shi ma yana son ya zama part of it. Sai
Ƙarfin Taye kenan.
Shagon Taye.
A Mai Ƙarfin Taye kenan wanda shi ma ya ga yadda wato dukkanin waɗanda suke a wannan wurin da kuma Shagon Jango shi ma wanda za a yi wannan a gumurzun tsakanin su, za a yi wannan wato ɗauki ba daɗi. To za a busa wannan wasar, Jamilu Jama'a, mintuna huɗu huɗu kamar yadda aka sanar tsakanin Shagon Jango wanda yake hannun hagun mai kallo da Dada, sai kuma Mai Ƙarfin Taye wanda yake na ɓangaren hannun dama mai kallo da hula a kai, inda tsakanin su ne za a wannan ɗauki da ba daɗi a wannan wasan da za a rambata a nan gidan dambe da ke a filin wasa na tunawa da Giginya da ke a wannan babban filin wasa.
To ƙarfe 5 da minti 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan Yaso Babban Lamba, inda wasa ne na open ceremony wato tsakanin Mai Ƙarfin Taye shi da Shagon Jango.
Yana korafi Wato Shago ke complain, yake cewa ba zai yi wasan ba saboda shi ba zai yi wannan wasan ba.
Wato alluran cinya. Alluran cinya wanda na ga a Kano Ɗan Liti ya soke wannan alluran cinya.
A yi dambe kawai, kada a shiri kowa ko a bugi kowa. Dambe za a yi.
Wato tuni dai an kashe wannan bayani.
Wato wannan Mai Ƙarfin Taye ya tsaya ne ya yi korafi akan irin wannan dambe wanda bugun kafa da shi.
Tuni dai alƙali sake busa wannan wasa.
Jango. Jango a
Suna magana baya kaga.
Jango.
Wannan naka yawa.
Jango. Jango.
Ga Shagon Jango Taye, Mai Ƙarfin Taye.
Jango wasa ce.
Shagon Jango hannun dama mai bakan lokacin wando bato baki. Mai Ƙarfin Taye ya karya tare Shagon Jango. Wannan dama ta kubce Shagon Jango.
Jango.
Yakubu Lawali Arius Mada. Mada ba ruwa sai manya ko manya sai an yasa. Mai Ƙarfin Taye. Shagon Jango Mai Ƙarfin Taye. Jango Mai Ƙarfin Taye. Jango.
Ya suma da Jango a
Wato kowanne su ne ya amfani da wannan dama.
Jango.
Shagon Jango Mai Ƙarfin Taye.
Ƙarfin Taye.
Shagon Jango Mai Ƙarfin Taye. Shagon Jango.
Kowane ɗan dambe ne da yake jin ƙarfi a jikin shi, kuma kowane ɗan dambe ne da yake da ƙwarewa kudu da Gurmaɗa. Wato Alhaji ya Kashe da kuma Alhaji Tanko Darakta Santurakin Baso tafi da kwani ake wannan gumurzun.
Jango. Shagon Jango, wato Muhammad Sani Sulemani Gidan Dare, wannan kwatso wanda ya masa tun kwatso wanda Alasan ya masa a Kano, wanda rabon daga Shagon Jango ya shiga cikin wani yanayi.
Gaskiya wannan wasa wasa ce wannan, wato gamuwa ne aka yi sai shi Jango ya tarbi hannu a hanya, kuma hannun da ya tarba sai ya riga ya kace shi ya wuce da shi. Wanda Mai Ƙarfin Taye duk da yake gogaggen ɗan dambe ne, amma a wannan wurin bai yi amfani da kwarewa ba, wanda idan ya zo inda duka biyu yake yi da ya gama bugi.
Shago Mai Ƙarfin Taye, Shagon Jango Mai Ƙarfin Taye ya cire hularsa.
Da Ƙarfin Taye. Mai Ƙarfin Taye.
Jango, Shago Mai Ƙarfin Taye.
Ana cin kuna ma kwaɗo.
Shagon Jango.
Jango. Jango.
Mai Ƙarfin Taye.
Mai Ƙarfin Taye. Jango. Mai Ƙarfin Taye.
Shag ya nemi neman ya masa bugun fanka. Wannan dama Mai Ƙarfin Taye ya masa dakan sakwara ya sakwato.
Ƙarfin Taye.
Wato jama'a, kamar yadda kuke gani a wannan yanayi, wato inda gida ya ɗauka, wanda har yanzu Mai Ƙarfin Taye bai farfado ba.
Har yanzu Mai Ƙarfin Taye ya tafi suma, wato dogon suma kenan a wannan mummunan kisan wato da aka yi mai, wato wannan dambatawar wannan kisan, wato Mai Ƙarfin Taye kenan bayan dawon shi daga wannan jikin da ya ci.
Wannan ita ake kira gamo da kasawa. Muhammadu Sani Sulemani Gidan Dare.
Wannan wato magoya baya kenan suke ci gaba.
Wato Mai Ƙarfin Taye ya farfado
a wannan nasarar da ya samu.
Muhammadu Sani Sulemani Gidan Dare, wato dai makarabai kenan na magana gidan gwamnati wanda suka fara zuwa wannan wasa. Kamar yadda nake hango, wato na ga wannan wato
Jikan sanata za mu ce da kuma wato dukkanin su sauran matasa ne wanda su ne su ma suka asasa, ko ce su ne su ma suka bayar da gudunmawa wurin ganin wannan ta wato wasar ta asasa, wanda a ciki kaga wanda yake shi ma mai ba wa gwamnati shawara ne, Honorable Awal Umar Wale Isa, wanda yana ɗaya daga cikin masu ba wa gwamnati shawara, wanda shi ma da su da tawagar su duka suna a wannan wurin, wanda ka gane su su riga su halara kuma sun zo. Kuma ga shugaban matasa, wato Alhaji Nasiru Italy, da kuma wato shugaban karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, wato Honorable Jamil Umar Costa, da kuma wato sauran kamar su Esplani, wanda yake duka wato ga su sun samu halara wurin wannan gasa.
Wato Muhammadu Sani Suleiman da kace dai wannan wasa dai ya samu tagomashi kenan, ganin yadda wato hukuma da kuma shugabanni suka ba da gudunmawa mai makarfi da kuma yanayin yadda suka zo a wannan wasa.
Eh, wannan haka yake, wato haka ne, wasa ce ta wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda kaga wasa ce wanda ba za a yi wasa da ita ba ga 'yan siyasa duka da suke a jihar Sokoto za su so. Kuma na ga dan wasan Najeriya Abdullahi Shehu, wanda yake tsohon dan wasan Super Eagles na Najeriya ne, wanda kaga shi ma gashi ya shigo yana cikin wannan tawagar da tashi an gaya, wanda gashi yana wato shigowa.
Wato Muhammad Sani, zan ce maka abin nasu kusan kowanne yana so ya ga nuna, wato haka irin wannan abin ya faru a jihar Kano, yadda muka hangi Ahmad Musa shi ma da ya zo wato wasa kai tsaye a wannan yanayi.
Eh, walalle kan wannan kaga a shi makaran kan shi Abdullahi Shehu da yake shugaba ne na matasa, kuma Dan wasa ne na Najeriya wanda shi ma yana cikin wanda suke ɓangaren shi Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, kuma mabiyani ne. So duka ba za a ba abin mamaki ba ne duka idan ka ga ire-iren waɗannan. Wato Abdullahi Shehu kenan wanda yake da babban kaya a daidai wannan lokacin, wanda sananne ne a faɗin duniya, ko mu ce a irin duniya an riga an san idan aka ce Abdullahi Shehu a ɓangaren harkar wasanni, an san Abdullahi Shehu.
To Muhammad Sani Sulemani gidan dare, za mu juya hankalin mu kai tsaye karcakan mu kuma ɓangaren wannan wasa, kamar yadda za mu kuma kan yadda ake fafata wannan wasa.
Wannan ya nuna cewa wannan jihar Sokoto ke Shehu da gwamna da baban gwamna da mu masoyan gwamna yau kowa Shehu.
Na Garba yau ga Eshe.
Ga Eshe all of you.
Na Garba ga Shehu, na Garba ga
history yau dai wanda ba a taɓa yi ba.
Yau dai ga masara, na Garba ga mai ihowa ga Shehu.
Honorable Commissioner da Shehu Bashir Muhammad. Shehu kwamishinoni ne Shehu wannan gida.
Jikan sanata, na gode.
Duk wanda ya ga abin da aka yi Ya taɓa
Jikan sanata.
Za mu suma da mawaƙin gwamnan jihar Sokoto Abdul Mai Wala Haula da kuma wato masu ba gwamnan shawara inda dake kaga duka ga su a wannan wurin, wanda wannan ita ma dai tana ɗaya daga cikin shugabannin na wato ma'aikatar matasa da wasanni da waɗannan kuma a wannan ɓangaren a wannan kwamishinoni wanda guda huɗu har suka samu, ko in ce guda biyar suka samu hallara wurin wannan wato wa buɗe wannan babbar wasar da take gudana a wannan lokacin, wanda kaga da kuma shugaban matasa na jam'iyyar APC na jihar Sokoto, wannan Alhaji Nasiru Italy, wanda shi ma yana a wannan wurin.
Yan kwamitin zartarwa APC
Kaga duka a shugabanni a ko ina sassa daban-daban wato suka zo a wannan wurin. Wannan kwamishina kenan na wato Honorable Bashir Achida, wanda yake yana daga cikin sababbin kwamishinoni da aka naɗa a wannan wurin, da shi da Honorable Nura Tangaza, duka su ne sababbin kwamishinoni da suka wato zo a baya-bayan nan wanda gwamnatin jihar Sokoto ta naɗa, wanda kaga wato suna daga cikin wayanda suke makarabai na jigajigai na gwamnatin jihar Sokoto, kuma duka sun hallara a wurin wannan taron.
To Muhammad Sani Sulemani gidan dare, wato ga dai duka dai wato ana ake cewa wanda suke da hannu da tsaki a wannan gida sun halara, inda kai tsaye gab da za a fara wannan wasa, kuma jama'a sun ba da lokaci kuma sun zo wannan waje. Wato ga kuma makarabai wanda ka gansu da wanda sunansa aka kama da wanda ba kama ba, duk a cikin wannan waje sun bayyana.
Duka wato waɗannan suka zo a wannan wurin shugabanni ne kaga da kuma wato matasa, ƙungiyoyin matasa na jam'iyyar ta APC, wanda duka kaga suna a wannan wurin kuma sun samu halara domin ganin yadda wannan wasar za ta kasance, wadda wasa ce ka san idan aka ce Sanata Wamakko a jihar Sokoto a ɓangaren siyasa, za ka ce shine za a ce da jagora na ɓangaren jam'iyyar APC a jihar ta Sokoto, wanda idan aka ce Sanata Wamakko a wannan jihar ta Sokoto, so an kai kakkaci, wanda a tare ko gwamnan jihar Sokoto yana bashi biyayya yana
Wato Sangom kenan da yake jan tawaga gabansa, Bahagon Umaru Shagon Jango da kuma Bahagon Buma da wasu 'yan dambe da suka fito wannan wasa.
Wanda dogon Bahagon Zayano yayin Tarasa garkuwan kurma kaga da kuma sojan garkuwan Cindo, duka ga sunan da su, wato duka 'yan dambe ne na ɓangaren wato Gurumada, wanda kaga ga su a daidai wannan lokacin za su zo nan, wanda kaga idan muka soma da wato na Jango kenan, wato a daidai wannan lokacin da wato na Jango da kuma Sangom na Kawoji, wanda in ka duba shagon Jango shine yake jagora wato a wannan tahowar kenan, da kuma wato Sangom da kuma wato Bahagon Umaru, inda in ka duba ga dogon Bahagon Ziyanu, wato su gaida Ali Zuma dan Yabu kenan. Sangom na Kawoji, Jango, Bahagon Umaru, Bahagon Buma, dogon Bahagon Zayanu, duka ga sunan dai yan wasan wato Gurmada, yayan Tarasa, garkuwan kurma duka dai da kuma dogon Isiya duka da wato sojan garkuwan Cindo, duka ga sunan yan dambe ne na ɓangaren Gurmada, wanda su ma kaga a daidai wannan lokacin.
Da Allah ku ba mu haɗin kai mu yi abin da ya kawo, don Allah ku yi
Yan dambe ne da suka
In ba ku tsaya an sayi wannan abin da ba zai yi da muka so shi ba. To, jama'a, kuma yan jarida ga kowa da tuwa za mu fara faɗa. To, Allah ki da kai ni kake yi. To, mai girma ciyaman, waɗannan da kake gani su ne ɗan Gurmaɗa. Duk wanda ka gani nan jihar Kebbi ne, sunan ce da Allah sai sun ɗau motocin da sun tafi su Kebbi. Wannan Shi aka ce Masangon. Yau zan yi ma dambe da shi da Sarki Ali Kanin Bello. Wannan shine Shagon Jango, wannan shine Shagon da Haƙin Zayyana. Kana jin labarin ɗan Hajiya Mai Kankana ba ta nan, yau an riga an halaka shi. Wannan shine Bahagon Buma, wannan shine Garkuwan Kurma, wannan shine Shagon Umaru, wannan shine Rusau. To ka rushe shi ya gani. Wannan Yahayan Tarasa, wannan kuma Dogon Isiya. Waɗannan su ne 'yan Gurmaɗa, su 19 za su fafata a wannan damben na mai girma mai daraja Distinguished Senator Dr. Aliyu Magatakarda. To, ina neman Kudawa, Kudawa, ku gaisa, ku gai duka kan ku gaisuwa, ku duka ku gaisuwa.
Wato Muhammad Sani Sulemani Gidan Dare, bayan gabatar da su ga wayannan manyan manyan baki da aka zo da su, kuma naga yan dambe, wato Gurma da sun je sun mika sun yi gaisuwa, wato ta al'ada wanda suke yi.
Eh, haka ga ɓangaren Kudawan dambe nan su ma sun fito, inda in ka duba ga su Silaye, Ban su Garkuwan Dutse, su
Kudawa. Kudawa.
Wanda mala'ika kenan, Dogon Bahagon Zayyanu.
Tare da wani abin kwamishina tsani. Thank you. Waɗannan su ne Kudawa a Najeriya. Kudawa sun yi to daga Kano and Northwest, Northeast predominantly. Wannan shine Bahagon Biyu daga Katsina. Wannan shine Shagon Kwasilaye wanda ya taɓa representing wa muku an ka bashi kashi. Amma ya ce ya rance da Allah ya dawo. Ya ji ciwon abin da ya faru, ba zai kuma yadda ba. Wannan shine Mai Ƙarfin Tayi from Kaduna State. Wannan shine Garkuwan Dutse daga Jigawa. Wannan ma Bahagon Sha'aban daga Jigawa. Wannan ma Kaduna. Wannan alin ba ta isa ka zai dambe da Sarki Garkuwan Ciwo daga Kaduna. Wannan ma shine Sha'aban na Isa Kasa, shi ma daga jihar Jigawa. Sun zo nan saboda su ansa wannan kira don sun san muhimmanci da mutuncin wanda an ka azama wannan gasa. To, ku yi gaisuwa ga masu girma.
Wato Muhammad Sulemani Gidan Dare, wato su ma arewatawa, wato Kudawa kenan, su ma da sun zo su ma gashi na tsakanin su wanda suka babata a wannan wasa, wato
Wato aka gabatar da shi ma dai ciyaman na a daidai wannan lokacin.
To, Na Jamus Arewa samun sallah.
A daidai wannan lokacin su ma.
Ina Sarki Ali Kanin Bello? Ina Sarki Ali Kanin Bello?
A daidai wannan lokacin
Kai ne sarkin dambe, kai ne shugaban Arewa.
sun shigo kenan.
Mai girma ciyaman, waɗannan su ne Jamus, Arewa sai mai sallah. Waɗannan su ne predominantly Sokoto, Zamfara. Duk inda ka ji an ce Jamus, to za ka iske 'yan Sokoto ne da 'yan Zamfara. Wannan shi ne
Dogon Mamma na Bagardama.
Dogon Mamma na Bagardama, da Bagardama Mamman ɗan Sanyina. Wanda Shamsu Shagon Autan Ɗan Bunza daga Kano. Wannan Bahagon 'yan sanda daga jihar Katsina. Jamilun Bandi daga Niger State. Wannan shi ne Roba Fara. Wannan Autan Ɗan Tagayi daga Tambuwal. Wannan shi ne Shagon Madaban. Wannan shi ne kaftin na Sokoto, Bahagon Ramadan.
Ba yawa sai zafi.
Wannan shi ne Shagon Jami'a. Wannan shi ne Bahagon Dogon Mamman. Wannan shi ne to Bahagon Shagon Ɗan Tagayi. To, ga sarkin dambe nan ta yi, ga Sarki Ali Kanin Bello nan ta yi. Shi ne sarki, shi na kajiran, shi an mai riƙe da sarauta, shi ne Jamus Ali Kanin Bello. To jama'a, ga sarki nan, ga Jiniyo Ramadan daga Kebbi State, sarkin dambe Ali Kanin Bello daga Zamfara State. Duk sun taho, yau za a yi maka abin da kowa ka so gani a nan jihar Sokoto saboda darajar mai girma Dr. Sanata Alhaji Aliyu Magatakarda. To, ku gaida jama'a, Jiniyo Ramadan kenan. A tsaya na a yi gaisuwa. To jama'a, kowa ya san abokin dambe ne a koma a dawo.
Wannan damben sun kai gaisuwa kenan.
Yanzu za mu kira Gumi shi zo shi gabatar da mayan baki.
Sarki, sarki, Na juya muku hoto da Allah.
Sannan shi ba da dama.
Sarki, sarki.
Jama'a masu sauraron mu na nesa da kusa, assalamu alaikum.
Ali Kanin Bello kenan da kuma Shehu Abdullahi.
A wannan lokaci cikin mayan baki muke muna tare da kwamishinan energy, wato Honorable Sanusi Dan Fulani.
Shehu. Shehu, Shehu, Shehu. Hoto na Yawa, yayi.
A tare da shi akwai takwaransa na Environment, Honorable Nura Shehu Tangaza, akwai
Suleiman Gidan Dare, kira kiran da al'umma suke yi na cewa ya kamata a maida abu na zamani, a maida shi. Wato na hangi ta state bus da wannan, kuma kamar na hangi mota da aka kawo ta can domin kula da masu wato wannan rashin, wato kula da rashin lafiya. Wato wannan wasan da ya kai ga kuma babban likita kenan wanda ke kula da wannan wasa, amma shi damar zai iya ko ba zai ci gaba na wannan dan wasa.
Eh, to wannan haka yake, sai dai a cigaba da kasancewa tare da mu dai masu bibiyar mu a duk inda suke don ganin yadda waɗannan wasannin za su kasance a wannan lokacin da muke a nan gidan dambe, wato gidan babban filin wasa na tunawa da Giginya da ke Memorial Stadium a jihar Sokoto.